Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. A daidai wannan lokaci muna a Skyline, inda za mu kawo muku shiri wanda Sanata Ibrahim Lamido, sanata na gabacin Sokoto, zai raba ma ɗalibai 2,840 kuɗaɗe domin 50-50 domin jin daɗi da kuma rage raɗaɗin cire man fetur a gare su. Ku biyo mu a cikin shirin domin ganin yadda ta kaya.
Sai next week.
Ka tawo kalan da ofan kana.
Kuma kamar yadda kuke gani a wannan wuri, ƙananan hukumomi guda huɗu ne suka shigo a cikin wannan ƙarin barin karatu. Kuma san babu wata jama'a, babu wata al'umma, abinda a ƙashin gadon bayan ci gaban kowace irin al'umma.
'Yan makaranta, 'yan jarida, maza da mata, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, wannan abubuwan da muka fara sati 2 da suka wuce, kuma cikin yarda Allah gashi mun dawo gudanar da wannan aiki. To, abin da ke son ina ja hankali 'yan boko, 'yan makaranta, Ibrahim Lamido wannan tsari da taho da shi ba shi ba ne farko kuma ba shi ba ne ƙarshe. Ina tabbata muku da zarar mun kai ƙarshen waɗannan abubuwa, akwai wasu shirye-shirye da shirya har yanzu dai akan ku 'yan boko wanda za a koma dawowa a wani tsari ko ba wannan ba. Da haka Ibrahim Lamido wannan alƙawari da ya yi lokacin da neman jama'a, ana yawan kamfe a ɓangaren abin da shafi 'yan boko, sun sani mun yi maganganu da su irin wannan da shugabanninsu, ga alƙawalin Allah ya kaɗa za a cika ko ana cikawa. Wannan tabbata muku wanda ce muku wannan kaɗan ne ga abin da abba tafe. Tunanin an baka wani abu yanzu ba a tsaya nan ba ne, za a hito kuma da wani shiri ɓangaren ku har yanzu dai 'yan makaranta. Kuma ba ku kaɗai ba ne Ibrahim Lamido ya kawo wannan shirin. Dukkan wani ɗan siyasa da aka ƙaramar hukumar mulki, Lamido ya shirya wani tsari na tallafa musu, kuma ana nan su ma an fara. Yanzu haka maganar da ake ciki, kowace lokacin gama guda takwas ɗin da ke shugabanci ya ba da damar in kawo list ɗin na mutum 200 kowace 'yan siyasa. Kuma suna nan ana tsirawa, yanzu za a kawo su ma, ana kai tsarin da aka yi musu za a iya wannan. Da haka wannan gwamnati tamu da Allah ba mu da wannan shugabanci a ƙarshen wannan jam'iyya tamu da APC, a ƙarshen mai girma Sarkin Yamma Sokoto, wannan sai mu ce mun gode ma Allah. Wannan tsari da aka yi ta APC, tafiya ce ta jam'iyyar APC da ake yi, kowane yana iya nashi ƙoƙari, kowa ya gani ba a wannan jiya. Yanzu haka ana ce ana rabar taki ga talakawa kyauta ga gwamnatin jiha ta basuwa. Haka sai mu ce mun gode ma Allah ga tsarin da aka tafiya zuwa shi na jam'iyyar APC, ga alƙawarin da mun kawo mutane shugabanni da na cika alƙawarin da aka yi. Allah shi saka musu da alheri, kuma wannan gwamnati Allah ya kare ta.
Babban ƙungiya kuma da ce mai care kwamiti, Alhaji Muhammad Sarkin Alaru, da Vice Zonal Chairman, Sakatare Isa Local Government, sai Chairman Alhaji Musa Amanu na da sauran wanda suka halarci wannan taro, Kwamiti, ɗalibai maza da mata, 'yan jarida, assalamu alaikum. To, gaskiya duk abin da zan ce babanmu ya riga ya ce, sai dai ba za a rasa abin da za a ƙara ba. Wannan program da Distinguished Senator Ibrahim Lamido yake gabatarwa a Sokoto East program ne na kowa da kowa, kuma jagoranci ne kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya dora mashi, kuma jagoranci ne wanda ba dan APC ba, ba dan PDP ba, ba dan APGA ba. Matsuwar in kana Sokoto ta to wannan abun naku ne baki ɗaya. Kuma distinguished ya ba mu sako na cewa jama'a ɗalibai ba a san su da halin rashin kirki ko rashin mutunci ba. An san su mutane nagari masu future gaba mai kyau, wanda ake tunanin insha Allahu nan gaba su ne za su zo su ƙayyatar da irin wannan da su suke yi, saboda an ce matasa su ne manyan gobe. To, wannan bai ba da dama hurumi ko wata bakan magana ko wani rubuce-rubuce akan abun da distinguish ke yi ba. Duk da yake wasu suna maganganu akan distinguish, to mu ba za mu zo mu yi maganganu kamar irin wanda suke yi ba. Duba da haka, Sanata Lamido ya fito daga yankin Isa, kuma Isa ba ta zo a hurumi na harko ba, saboda nuna cewa bai da bambanci da ƙaramar hukumar Gada da ƙaramar hukumar Isa, duk ɗaya ne saboda nauyin da Allah ɗora mashi. Sannan wasu sun yi magana, duk ban so in yi ba, amma dai yana da kyau idan mutum ya fahimci abu ba daidai ba ka fahimtar da shi. An yi magana akan distinguished senator ya ɗauki ɓangare ya bar wani ɓangare. To, distinguished ya tabbatar mana kuma mu tabbatar muku, wallahi Sokoto ta Gabas guda ce kuma guda ɗauke ta, kuma taimakon yanki gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya biya shi, kuma duk da yake da shi Allah ya ba shi damar ikon cika shi. Babu muna godiya, mun gode, kuma Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum.
Ga idona, baba, barka da zuwa. Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara dafifi, kuma ya ƙara ban girma. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan ba
Kuma shugaban wannan zama, Alhaji Muhammadu Sarkin Alaru Ilela Algon na ciyamomi na jihar Sokoto na fatin APC, ciyamomi na Raba, Wurno, Gwadabawa da sauran ciyamomi da aka wakilta, sakatare da sauran ma'aikatan gwamnati, 'yan jarida, shugabannin ɗalibai, ɗalibai maza da mata, assalamu alaikum. Idan ba ku manta ba, sati 2 da suka wuce mun zo mun kaddamar da wannan gagarumin aiki da ainihin Sanata Lamido ya yi na gabacin Sokoto na ba da wannan tallafi na buɗa wannan lokaci. Lokacin ya kaddamar da mutane 20-20 a kowace ƙaramar hukuma. Mu waɗanda muka jagoranci laluran nan da sauran ciyamomi suka ce to ɗalibai sun sake koma wurarensu cewa sun samu wani labarin ayyukan alheri da Sanata Lamido ya ɗauko ya ƙaddamar. Kowane ɗalibi ya koma wurin ciyamomi, an yi bayani da sauran 'yan kwamiti. Sai Lamido ya ce to a buɗe abin nan duk gabacin Sokoto, duk wani ɗalibi mai karatu ya tabbatar da an sa shi. Alhamdulillahi, ba mu taɓa samun wannan abubuwan da ya same mu yanzu na cigaba irin yanzu ga ɗaliban gabacin Sokoto. Ƙalubalen ku, idan kun tuna, yanka ce Sokoto ta yamma, ta tsakiya, duk an kai ga suna ka mulkin mu. Wannan allura da Lamido kai muna yana son mu tabbatar da mun zabura wasu lokuta a ce mun mulki waɗanga mutane. Zan yi tsokaci in koma. Kun sani huɗu mai mu gobe muke wayannan hillani, mu tashi tsaye mu riƙon ƙwarya mun ka basu. Ku zabura mu amshi ƙwarya mu, ku zabura mu amshi ƙwarya mu daga hannunsu. Ku shirya, ku shirya mu amshi. To babu wani shiri wanda ya ku tsaya ku yi karatun ga ku hito da takardun ga da suna aka samu a zamo ko kuma a samu shugabanci. Don Allah ku dage ku wakilce mu kowane ɓangare, saboda irin yadda yanayi yake yanzu, ban ga ɓangaren da bamu da ɗan gabacin Sokoto ba yanzu. Gaban shugabanni, ciyamomi, ga abu ga hili za a bashe shi hannu Ga ɗalibai masu karatu 'yan asalin gabacin Sokoto. Masha Allahu, za a ci gaba da wannan.
To, alhamdulillah, ya rage raɗaɗin fama da karatu. School of Nursing. Fatima Ibrahim daga ƙaramar hukumar mulkin Illela, ɗaliba ce daga School of Nursing. Hassana Awal Ɗanwaru daga Goronyo Local Government. Sai Bashar Aliyu.
Sunana Murtala Abubakar, ni ne president mai wakiltar Illela Local Government. Sakona ga Sanata Lamido, a wannan bawan Allah, Allah shi mishi albarka.
Jim kaɗan bayan kammala taron, Santurakin Walin Isa ya yi bayani game da wannan taron, ga abin da yake cewa.
So, assalamu alaikum. Indeed, it's a great pleasure for Sokoto State East student, not only student, the entire Sokoto State East zone, for us to get somebody like distinguished Senator Ibrahim Lamido. This was indeed a great program which has never been done before for a decade. So, whatever he is doing in order to encourage youth for a better future, we are very grateful and honored from the distinguished Senator Ibrahim Lamido in such programs that he is bringing to our zone. Not only students, we have so many programs created by his own tenure, which is less than 1 year. So indeed, whatever you have a leadership or a leader who is very curious about your own people or your zone, so there is nothing for you to encourage him and to encourage the people that he's trying to build. There is nothing more special in this life than to build a future of the young, young people. So this, what he is doing, we are very grateful, we are honored, and we pray to Allah subhanahu wa ta'ala to give him the ability, the endurance to continue whatever he is doing for our zone. Thank you very much.
Looking at your program is aimed at enhancing education of young people. What do you have to say about the recent incident of purchase of degree certificates from Cotonou? What do you have to say?
I heard about the news, the purchasing of certificate, not only in Sokoto or Sokoto East. It's something we are facing. This is a challenge, indeed, a great challenge for us, Nigeria and Africans, not only in Nigeria, because most of the institution complained, too much complaint we are having in Nigeria. The institutions are not from Nigeria. They are outside the Nigeria. And indeed, we Nigerians, we are the ones contributing maybe 90% of all this, what is happening in Nigeria. If there, I don't know, maybe there is no way someone will create a university that you can graduate in less than 2 months. This is absolute nonsense. So, indeed, this program, maybe if we have leaders that can bring some programs to empower youth based on their own educational background, I think all these Cotonou, Togo University, they will be for nothing. Because if you have the support, the problem we have in Nigeria or in Sokoto State is the support. So when we are getting support from our leaders, so why do you even
Karanci da muke samu na ilimi, mafi yawanci idan ake magana a Najeriya, ana cewa Arewa ba su mai da hankali a wurin karatu na zamani ba ne. So
Shi ma Zonal Vice Chairman na gabacin Sokoto na jam'iyyar APC ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
So alhamdulillah, gaskiya wannan tsari da shi Sanata Lamido ya hito da shi tsari na mai kyau, musamman ga ɗalibanmu. Da yake inda an ka hito ɗalibanmu ba su samu irin wanga ba. Allah ya sa shi ya ɗan tsaya ya tsari, ya ce zai taimaka ma ɗalibai don su ɗan rage wani ɗan raɗaɗi game da harkokin karatu. Kowa ya san harkar karatu yadda ɗalibi yake cikin wani ga wahala, ga musamman yanzu ga da al'amuran rayuwa ta yi tsada. To ya yi gwargwado ya ce zai ɗan taimaka musu. Akwai tsare-tsaren da gare shi kashi-kashi game da abin da ya shafi ɗalibai da ganin gabacin Sokoto sun samu ci gaba ta fannin karatu. To abin da ake kira na ga ɗalibanmu, su jajirce, su tashi tsaye. Sun dai gani abin da muke kashi uku Sokoto. Ana cewa Sokoto ta gabas, ta tsakiya, ta yamma. Wa'annan biyu duk sun zarta mu. Duk sanda ka ji an ce wani mukami a Sokoto, sai ka ji babban mukami nasu ne. In ka ji duk inda an kai to za ka ji an ce Sokoto tsakiya ko ta Sokoto yamma. Yanzu na muka yunkuri, muna son mu ga insha Allah ɗaliban ga namu su ci gaba da karatu. Muna fata Allah shi musu jagora, ya kasance kowace irin kujera a Sokoto ɗalibinmu na gabacin Sokoto na iya riƙa ta. To abin da a saƙona ga sanata, wa'annan abubuwan da ya sauma na ci gaba, muna roƙon Allah ya mishi jagora. Shi kan shi shina da nashi buƙatu, Allah shi taimake shi. Muna kuma kira ga shugaban tahiyar gata Malu Magatakarda Wamakko, Allah ya mai jagora. Gwamnan mu Ahmad Aliyu Sokoto, Allah ya mai jagora. Ƙuduri ne na gina sabon Sokoto da kewaye, Allah ya taimakai, Allah shi shige mu.
Domin mu shaidi wannan muhimmin taro wanda ya ƙunshi bayar da tallafi kuɗi na ilimi ga ɗalibai na gabacin Sokoto. Abu ne wanda ya kamace mu shine mu yaba matuƙa ga wannan ƙoƙari na Sanata Ibrahim Lamido da ɗaliban gabaci na Sokoto, musamman yadda ya ba da ƙofa gare su ta yadda zai ci gaba da sauran bukatocinsu a ɓangaren ilimi.
Bayan jin ta bakin su, mun ji daga ɗaya daga cikin ɗalibar da ta samu wannan tallafin, ga abin da take cewa.
What do you promise the senator? Sokoto. Fatima. Gashi sanata ya tallafa muku da kuɗi. Za ki ce mai?
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah shi ƙara ba shi ikon kyautata adalci ga bayan Allah. Na gode Allah.
Wani alƙawari kike da shi na ganin cewa an yi karatu na an samu nasara mai kyawu kuma an yi da ilimin?
Muna ƙoƙari mu jajirce ga ƙoƙarin karatu.
A nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Bilyaminu Abdullahi daga jihar Sokoton Najeriya.